Ka yi subscribe sannan ka danna alamar ƙaraurawa domin ci gaba da samun sababbin ayyukanmu idan mun ɗora.
Hadisi mai tsoratarwa wanda yawancinmu a yanzu muke yin sakaci da shi. Annabin tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, La yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa wa kana thalithuhuma ash-shaytan. Ma'ana, babu wani mutum da zai keɓance da wata mace face sai shaiɗan ya zamo shine cikon na ukunsu. Ya kamata mu fahimci cewa ko babu komai, wanda ya fi ka daɗewa a duniya zai fi ka sanin rayuwa. Ko babu komai, wanda ya fi ka ilimi zai fi ka sanin makamar yaƙarka. Ko babu komai, wanda yake da azamar hallaka ka ya fi ka sanin hanyar da zai biyo maka wajen cin galaba a kanka. Wannan abin da ake kira ne da leakage annabin tsira sallallahu alaihi wasallama ya bayar ga al'ummansa domin kuɓutar da su daga makircin shaiɗan. Domin kuɓutar da su daga makircin shaiɗan. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam.